Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na huɗu. Anna ta soma dariya sosai. O lallai kayi mata kam Asad. Amma anya za a samu mace da ta tara duka wannan abubuwan har ma fiye da wannan kuwa, Anna? Ke dai kawai ki bari zan kawo miki ita yau ko gobe. Ta gyaɗa kai tana kuma kallon sa. Allah dai ya sanya alkhairi. Ya amsa da amin. Kafin ya tashi yana faɗin, ni zan shige inda umma na zuwa kuma anjima zan zo maki fira, ina jiran ka. Bayan fitarsa ne Farha ta kuma tashi ta nufi ɗakinta da sauri tana kallon madubi. Ita baƙar mace ce, Asad ma ya fi ta haske. Ita ba ma'abuciyar hijab ba ce sai gyale. Haka zalika kuma bata iya zama da fuska ba tare da make up ba. Tana da kawaici amma kuma bata da haƙuri, musamman ma akan Asad. Tana da addini gwargwado as her age 25, ai tana da ƙuriciya kam tunda dai ya girme ta. To wai ma me ya sanya zan damu da tsarin macen da yake so ne tunda dai ba son sa nake ba? Kuma idan ma wai har irin wannan macen da ya lissafo Anna yake so kenan, ni da shi ba mu dace ba. Idan kuma ina son Asad kenan dole sai na canza zuwa yanda yake so. Kai, ba na son sa. I only love Kamis. Ta kuma tashi da saurinta da ta tuna kuma aikin da ta sanya a yi mata ɗin na ramuwar gayya da za ta yi akan tsorata da ya yi. Ita ma sai ta rama. Ko da ta sauko falon ba Anna, ta kuma fita zuwa gate tana kuma kiran mai musu wanki ɗan jagaliya. Ya zo da sauri yana kallon ta. Macijin fa an samu? Eh Hajiya, har ma na kai shi study room. Ta saki murmushi. Yauwa, zan ba shi tsoro ne nima. Je ki kawai kafin ya shigo ta okay. Je ka kawai kafin ya shigo. Ta shige cikin gida. Da maraice kuwa ya shigo gidan, ya kuma yi kyau sosai cikin ƙananan kaya. Abbanta yana nan, ya kuma gaida shi kana ya juya zai fice. Fara ce ta yi saurin yi wa Anna raɗa a kunne. Anna, ki ce Asad ya ɗauko maki biology a study room, ba zan iya tashi ba please. Asad, Anna ta kira sunansa, ya juyo yana kallon ta. Ɗauko min essential biology a study room please. Kamar ba zai je ba sai dai kuma ya fice saboda Abba na falon. Yana fita Fara ta miƙe tana faɗin, bara na ga ɗan jagaliyan nan ya dawo, na aike shi ne. Ta fice kuma ta bi bayansa. Tana ganin ya shige ta kuma je bakin window ɗin tana kallon su, dama kuma sun kashe fitilar saboda da ya kunna zai ga macijin sai kuma ya tsorata, shikenan ta rama. Yana shiga duhu ya mamaye ɗakin, komai ba zai iya gani ba. Ya soma lalube-lalube yana neman makunnin ɗakin. Da ƙyar dai ya iya samu, wayewar hasken ɗakin ne ya yi daidai da kuma sarar cizon macijin da ya kai masa a ƙafa. A kan idon Fara lokacin da macijin ya kai masa sara a ƙafa. Ta saki ihu mai ƙarfi wanda kuma ya janyo hankalin mutanen gidan. Na shiga uku. Abba! Abba! Asad ne ya ɗan matsa kaɗan, ba alamar tsoro a tare da shi. Yana ganin maciji ne ya juya zai kuma ɓace. Da ƙyar ya janyo tulin littattafan da ke kan shelf ɗin ya rinƙa jifansa da ƙarfi da su, ai kuwa nan take ya lallauye wuri ɗaya, ko kafin ma mutane su zo har ya kashe shi. Ƙafar har ta ma fara kumbura, jikinsa kuma ya soma rawa, idanunsa sun yi jajir. Abba, ku kai shi asibiti, kar ya mutu. Abba, ku taimake ni please. Ku kai. Kuka take yi sosai aka kuma riƙo sa aka fito da shi, ƙafar ma baya iya takawa saboda macijin da ya cizai. Ana ta soma matsar hawaye. Ƙaddara ce da laifina ni da na aike ka, saboda ko da yake ma laifin Fara ne, ita ta sanya ni. Allah ya baka lafiya Asad. Tare da Fara aka je da shi asibitin. Sun fi minti 20 da fitar tasu. Anna ta kira Abba ya sanar da ita komai normal, har ma ya samu bacci. Sai a lokacin hankalinta ya kwanta. Fara, let's go home. Nurses za su kula da shi. No Abba, ka bar ni, idan ya tashi za mu zo tare. Bai kawo komai a ransa ba, illa Fara na tausayin Asad ne. Zan aiko muku da direba. Ta ce to shi kenan. Abba ya fice, tana nan tare da shi ɗin, idanunta akan kyakkyawar fuskarsa. Ya buɗe idanunsa, tana ganin kam ta yi saurin tasowa. Sannu Asad, ya kake ji yanzu? Ya mata banza, ta kuma ƙara matsuwa, idanunta sun yi rau. Ta tsuguna a gabansa tana kallonsa. Don Allah ka yi haƙuri. Ni na sa a kai macijin can don kawai ka tsorata, amma ni ba ban zaci wai zai cije ka ba. Ya tsira mata ido yana kallon ta cike da tsantsar mamaki da zallar ƙiyayya bayan kuma rashin son sa, har ma bayansa take son gani.
Ta tsargu da kallon da yake mata. Amma ai kai ne dai ka so ma tsorata ni, ka ajiye min kadangare akan miro, shine ni ma kuma na rama, amma ka yi haƙuri. Bai tanka ba, ya kuma tashi zaune. Ita ma ta tashi tsaye kamar ta yi kuka. Don Allah fa na ce maka, don't mean to hurt you, please. Kallon da ya bi ta ne da shi yasa ta yi saurin matsawa gefe tana kallon sa. Abba zai aiko direba mu je, amma bari dai na sanya ma abinci ka ci kafin ya zo ɗin. Ya yi saurin tsaye da ita. No, I don't need it. Why? Because of you. Ta yi shiru tana kuma kallon sa. Ni yanzu ban san me ya sanya kike shige min ba. I don't need your help, please, Fara. You hate me and I hate you too. Baki san yadda kuma nake ji ba a zuciyata ba ne, da baki tsaya a kusa da ni ba. Ta taɓa bakinta, ka ji ka ko da wani zancen banza. Ni na ce ina son ka ne, ko ka ga wani sign a tare da ni ne game da kai? I help you ne, I helping you because you are my driver. And ni ce kuma sanadin ciwon, if not, ai ka san kai baka isa na yi jinyar ka ba. Ballantana kuma har na tsaya kusa da kai. Ta ja tsoki ne haɗi da ɗauke kanta gefe cikin zafin kalamansa. Ya taɓa bakinsa, dama kin fito kin faɗi sirrin zuciyarki, don ni tuni na so maganin take-takenki a kaina. Ki shigo cikin samun manema na, dama kuma ƙawayenki da yawa na ciki. Ta ce ai su duk ba mata ba ne, macen da ta san kanta ba za ta ce tana son ka ba. Kai ni fa a direba ɗin ma manage nake yi da kai. Ya ce gaskiya ne, shi ya sanya na ga kin daddage da jiya na ba. Na ga damuwa ma ƙarar a fuskanki, na ga ma wasu masu kuɗin ko mutum suka bige a hanya ba za su je su jinyarsa da kansu ba. Wasu ma guduwa suke yi. Ke kuma na ga ke kika ma sa, kuma na ji ke kika yi ihun neman taimakon. Sannan kuma gashi farfadowa ta ke na fara gani tare da ni. Ai duk cikin ƙiyayyar ce ko? A'a, taimako ne a matsayinka na musulmi kuma direba na. Saboda ba na so a canja min direba, na fi so kullum na ganka cikin wahala. Ya kalle ta ƙasa da sama yana yatsa na fuska. Sai an yi magana ki ce wani direba. Ko ma dai menene, ni da ke ne ba mu dace ba kuma. Ina dacewar a nan? Allah ya kiyaye. Ta ɗauke kanta, shi ma ya ɗauke nasa kan gefe. Har direba ya zo suna a cikin faɗan kamar yanzu kamar za su cinye junansu. Direba sai kallon su yake yi ta madubi saboda duk a gidan baya suka zauna. Ko da suka iso gidan ma faɗan suke yi, Anna kuma ta zo ta riƙa ta Anna ta zo ta riƙa sa. Kana ciwon ma ba za ka ƙyale ta ba, ke haka ake yi, mutum na cikin ciwo kuma kina damun sa? Anna haka fa ya ce wai son sa nake yi, shi ya sanya na je jinyar sa. To ƙarya ne, me ya sanya sai lalle ke zaki je ki zauna da ni ne bayan kuma ga ummata ga kuma Anna? Da na sani da ban je ba, na jawa kaina wulaƙanci gun student ɗina kuma direba na. Maganar ta yi masa zafi sosai. Student ɗin da kuma aka raina ake so, kuma idan ƙarya ne, don me zaki je ki zauna da ni? Ina ruwanki da ni? Ina ruwanki kuma da lafiyata na mutu da ina ruwanki da lafiyata da mutuwata? Ta yi shiru cikin jin zafin kalamansa, ta nufi hanyar ɗakinta da sauri. Anna ta ce ikon Allah, ku abin naku ma gaba yake ba baya ba. Ya janye Anna jikinsa. Wannan tsohuwan ni kuma ni ki ma ƙyale ni. Ai duk laifinki ne, da kin je ai ba za ta zauna da ni ba. Da kin je ai da ba za ta zauna da ni a asibitin ba. Na tabbata da umma na ta ji da yanzu nan muna tare. Abbanta ne ya ce wai kar na je tunda dai gashi ga Farha. Ka san irin damuwar da na shiga ne har fa kuka na yi. Ya kyalkace da dariya, kina kuka kar mijinki ya mutu ki shiga ta kaba ko? Ta kai masa duka a baya tana faɗin ɗan banza. Kwana 2 Asad ya warware ba su sake haɗuwa da malamar tashi ba, kuma bai damu ba balle ya tambaya lafiya kwana 2 bai ga Fara ba. Kwana biyun tana kuma fama ne da ciwon mara ne ga tunanin kuma Asad da ke zuciyarta. Ita sam yanzu ba ta son Kamis, ko kiranta ma yayi a waya sai ta ga dama take ɗauka. Haushinsa take ji sosai, ko Asad baya son ta tana kuma son shi kuma za ta iya aurensa. Ko Asad baya son ta ita tana son shi kuma ma za ta iya aurensa. Wata safiya suna kan dining su uku, ta dubi mahaifin nata. Abba, ni a canjawa Asad aiki. He did not deserve to be a driver. Anna ta soma dariya, gaskiya ne Fara. Wani aiki za a bashi kuma? Abba, ka bashi irin aikin Kamis mana. Shi ma yana da ilimi. Saura shekara ɗaya ya kammala.
Kara ta yi shiru kuma sakamakon kallon da Abban ke mata. Saboda me zan ɗauke shi wurin aiki na? Me ya sanya ma kike son a canza mishi aikin? Dama ni Abba, ka san yanzu ta dubi Anna. Anna, ki gaya masa ni yanzu bana son Kamis. Abba ya zaro ido sosai yana kallon ta. Aikin gaya min ba sai mata gaya min ba. In ba kya son sa, wa kike so? Ta dubi Anna ɗin, idanunta sun yi rau za ta yi kuka. Anna, ki gaya masa ni yanzu a Asad nake so, shi zan aura. Bata ƙarasa ba kam ta ji saukar lafiyayyen mari a kuncinta. Daga Anna ɗin har shi Abba ɗin sun yi mamakin jin kalamanta. Asad, Asad na ce fara. Ta gyaɗa kanta tana kuma kallon sa dafe da kuncinta. Kuka take sosai, ya sake kuma ɗaukar ta da wani marin. Nan Anna ɗin ta soma balbalin faɗa sosai, don me zai dake ta bayan tana da ikon zaɓen wanda take so? Ba za ta auri Asad ɗin ba, tun wuri ki sani ma ba wanda ya isa ya sa ki aure sa. Kamis ne mijinki, shi zaki kuma aura. Idan kika matsa min zan sa bikin ku wani wata. Ya juya ya fice a fusace. Ta fashe da kuka sosai tana kallon Anna. Kin ji Abba ko Anna? Ni Asad nake so, ba zan auri Kamis ɗin ba. Don Allah ki taimake ni. Ki kwantar da hankalinki, za ki auri wanda kike so, kin ji? In dai Asad na son ki, za ki aure sa, in kuma baya so sai dai ki haƙura da Kamis ɗin. Ta fashe da kuka sosai da ta tuna kalamansa da kala kuma macen da yake so. Tabbas ba su dace ba, domin kuwa ba ta cikin tsarin macen da yake so. Bayan wata ɗaya ne ya gama exam ɗinsa, sai faman jiran result. A wani dare su uku ne zaune a ƙofar gidan su Asad ɗin, shi da Umar sai wata yarinya da ke kuma zaune a kusa da Asad ɗin. 'Yar school ɗinsu ne. Kina jin daɗin ki Zainab, irin wannan kyau da kike ƙarawa, me sirrin? Ta yi dariya tana kallon Umar ɗin. Ka ji abokinka da wani zance, na kai sa kyau ne? Asad ya taɓa bakinsa bayan ya ɗauke kansa. Shi da ma ya san ba wai don Allah ake son sa ba, sai don kyawunsa ne, tunda dai shi ba mai kuɗi ba ne, ba kuma ɗan mai kuɗin ba ne. Umar ya ce zancen ki dutse ne Zainab, ki bar abokina kawai. Suna zaune sai ga Fara, Asad ne ya fara ganin ta nan da nan kuma ya ɗaura fuskarsa. Da sallama ta iso, duk suka amsa banda Asad. Ta dube sa, fuskarta ba walwala saboda wacce ta gani a kusa da shi. Duk ta ji kishi ne ya kama ta. Zan fita ne, shine na ce ka zo ka kai ni. Ya yi shiru kamar ba da shi take ba. Ba da shi take magana ba, sai da ta ƙara nanata sannan ya kalle ta. Ke baki iya gaisuwa ba ne? Ko mu ba mutane ba ne? Student ɗina na gani a zaune, sallama ce kuma wajibi a gare ni saboda na same ku, amma kuma ai ku ne za ku gaida ni. Don't you respect your teacher? Bayan wannan ma kuma ai kana ƙasa da ni ne, ko kuwa ka manta ne you are my driver? Shiru yayi haɗi da kuma cije labbansa cikin takaici. Umar ya ce ki yi haƙuri, ba mu kyauta ba, amma za mu kiyaye. Ba reni tsakaninmu, ke malamar mu ce. Asad ya saurin katse sa. Kai mana shiru a nan, ba ruwanka da maganar mu. Idan tana malamar ku sai ka ce ni ma malama ta ce, ka tambaye ta ta taɓa karantar da ni ne? Sau nawa kuma? Ai sai dai kar a ƙara, saboda kai nake process ɗin ɗaukar kuma wata shekara. Ka kiyaye Asad, ka daina kuma ganin ina ɗaga maka ƙafa, kai fa ba wani ba ne. Ya tashi zai kuma mare ta, Umar ɗin ya riƙe sa. Kai haba, me kake yi haka? Ai rashin wayo ne wallahi. Ka bar shi Umar, ka bar shi ya mare ni. Wallahi da yau sai ka raina kanka. Ta jefe shi da key ɗin tana kuma kallon sa. Kar ka ɓata min lokaci. Ta juya ta shiga gidan nasu. Umman sa ta sanar da ita, nan kuwa ta fito ta yi wa Asad ɗin faɗa sosai kafin ya amince ya bi bayanta. Tana tafa tana sharar ƙwalla ba tare da ta bari ya ganta ba. Baƙin cikinta ɗaya, yanda son sa ya tsaya mata a zuciya, shi yasa take jure wulaƙancinsa ba tare da ta ma ɗauki wani babban mataki a kansa ba. In ba haka ba, ta yaya direban ta kuma student ɗinta zai raina ta haka? Suna isa gun motar ta kuma dube su a wulaƙance, cikin harara ta sanar da shi inda za ta je. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na Tuna